Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya ya buƙaci Tinubu ya hana ministoci tafiya ƙasashen ƙetare. OPEC ta rage man da Najeriya za ta dinga haƙowa a shekara mai zuwa. NBS ta ce Najeriya ta tafka asarar dala biliyan 9 a ibtila'in ambaliyar ruwan bara. Sojojin Isra'ila sun sake kama Falasɗinawa 40 a yamma da kogin Jordan.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran barka da hantsi na Juma'atu babbar rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun tare da ni Nura Muhammad. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya sanya wa ministocinsa takunkumin tafiye-tafiye zuwa ƙasashen ƙetare lokacin da ake kare kasafin kuɗin ma'aikatu. Akpabio ya ce irin waɗannan tafiye-tafiye na hana ministocin da shugabannin hukumomin gwamnati bayyana a gaban 'yan majalisu domin kare kasafin kuɗin da suka gabatar da kuma tuhumar da majalisa ke yi a kan wasu ayyukan da ake sakawa. Shugaban majalisar ya yi alƙawarin cewar za su binciki kasafin kuɗin da shugaban ƙasar ya gabatar sosai kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba su dama kafin amincewa da shi. Akpabio ya kuma buƙaci ɓangaren zartaswa da ya nemo hanyar rage basussukan da ake bin Najeriya, duk da yake sun san cewar wannan gwamnati ta gaji wasu basussuka daga gwamnatin da ta gabata. Shugaban majalisar ya yi kuma alƙawalin haɗa kai da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa domin daƙile hanyoyin da jami'an gwamnati ke amfani da su suna ɓannatar da dukiyar jama'a. Wannan shi ne kasafin kuɗi na farko da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya gabatar tun bayan hawansa karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayu. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin mai ta OPEC ta rage yawan man da ake sa ran Najeriya ta dinga haƙowa a kowace rana daga shekara ta 2024 daga ganga miliyan 1.800 a kowace rana zuwa ganga miliyan 1.5. Ɗaukar wannan matakin ya biyo bayan taron ƙungiyar da ya gudana a jiya Alhamis a Geneva, wanda aka kira domin nazari akan daidaita farashin man a kasuwannin duniya. Rage adadin man da kowace ƙasa ke fitarwa ya shafi ƙasashe da dama, cikinsu har da ƙasashen Angola da Congo da ke samar da man daga nahiyar Afirka. Ƙarƙashin sabon tsarin, Angola za ta dinga fitar da ganga miliyan 1.100, yayin da Congo za ta fitar da ganga 225,000 kowace rana. Ƙungiyar OPEC ta buƙaci kamfanoni guda uku masu zaman kansu da suka haɗa da IHS da Rystad Energy da kuma Wood Mackenzie da su sanya ido wajen tabbatar da aiki da umarnin a Najeriya da Angola da kuma Congo. Kafin dai wannan taro, Najeriya ta gaza cimma adadin ganga miliyan 1.580 da OPEC ta ƙayyade mata saboda matsalar tsaro, yayin da ita ma Angola ta gaza cimma nata adadin na ganga miliyan 1.280. Najeriya na ƙoƙarin inganta yawan man da take haƙowa a kowace rana wajen tabbatar da tsaro a yankin Neja Delta da kuma daƙile masu aikin fasa bututun mai suna sata domin ganin ƙasar ta samu ƙarin kuɗaɗen shiga. To a nan kuma hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce jimillar asarar da aka tafka a sakamakon ibtila'in ambaliyar ruwan da ta faru a bara ya kai biliyan 9 da miliyan 120.
Shugaban sashen tattara alƙaluma na Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya, Adeyemi Adeniran, a jawabin da ya gabatar yayin ƙaddamar da rahoto kan shirin farfaɗo da sassan da ambaliyar ta yi wa illa da ya gudana a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Abuja, ya ce gwamnatin Najeriya da haɗin gwiwar Bankin Duniya sun yi ƙiyasin ambaliyar da aka tafka ka iya haura dala biliyan 3 da miliyan 790, amma bayan sake nazartar ibtila'in, alƙaluman sun tsaya a kan yiwuwar asarar da ta kai dala biliyan 9 da miliyan 129. A cewar babban jami'in, zuwa ranar 25 ga Nuwamban shekara ta 2022, jimillar asarar da Najeriya ta tafka ya tsaya a dala biliyan 6 da miliyan 680, ba tare da tattara alƙaluman munanan ambaliyar da aka gani daga bayan wancan lokacin ba. Jihohi da dama ne dai suka tafka asarar a mummunan ambaliyar ta shekara ta 2022, wadda ta yi matuƙar muni a tarihi da ta shafi kaso mai yawa na amfanin gonar da aka yi a shekarar. A jihar Anambra, alƙaluma sun nuna yadda kaso 99.1 na amfanin gona ya bi ambaliyar, sai kuma Kogi da kaso 99.7, kana sai jihar Jigawa da kaso 97.1, baya ga wasu ƙarin jihohi shida da ambaliyar ta shafa. Ibtila'in da masana ke kallo a matsayin musabbabin ƙarancin abinci a sassan Najeriya. A ɓangaren rushe tarin gidaje kuwa, Hukumar Ƙididdigar ta Najeriya ta ce Bayelsa ce kan gaba, kana sai jihar Jigawa, sai jihar Nasarawa da kuma Kogi da kuma Delta, sannan sai Anambra. To a ƙasashen ƙetare kuwa, hare-haren da Isra'ila ta kwashe kwana 55 tana kaiwa a Gaza sun yi sanadin mutuwar Falasɗinawa aƙalla 16,000, galibinsu mata da ƙananan yara. Kimanin mutum 7,000 aka danne a ɓaraguzan gine-gine waɗanda Isra'ila ta yi wa lugudan wuta, a cewar hukumomi. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta daƙile wani hari ta sama da ya tsallaka daga Lebanon, a wani lamari da ya dagula yanayin zaman lafiyar da ake samu a kan iyakar tun bayan da ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗinawa ta Hamas da Isra'ila suka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi. Shaidu na Reuters sun ji ƙarar tashin bama-bamai a yankin kudu maso gabashin Lebanon. Kawo yanzu dai babu wanda ya ɗauki alhakin duk wani hari daga ƙasar Lebanon ɗin. Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon sun shafe makonni suna musayar wuta a kan iyakar ƙasar. Sauran ƙungiyoyin da suka haɗa da Hamas da ƙungiyar Jihad Islam ta Falasɗinu su ma sun ƙaddamar da hare-hare daga Lebanon kan ƙasar Isra'ila a lokacin rikicin. Rundunar sojin Isra'ila ta sake kama aƙalla Falasɗinawa 40 a wani samame da ta kai a yammacin kogin Jordan da safiyar ranar Alhamis, a cewar ƙungiyar fursunoni ta Falasɗinawa. Ƙungiyar ta Falasɗinu mai zaman kanta ta bayyana cewa kamen na baya-bayan nan ya sa yawan Falasɗinawa da aka tsare tun ranar 7 ga watan Oktoba ya kai 3,365. Tashin hankali na ƙaruwa a yammacin kogin Jordan yayin da sojojin Isra'ila ke ƙara kai hare-hare a zirin Gaza tun bayan harin bazata da Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Aƙalla mutum uku ne suka mutu sannan shida suka jikkata, ciki har da biyun da ke cikin wani mummunan yanayi a wani harbe-harbe da aka yi a yankin gabashin birnin Ƙudus da Yahudawa 'yan kama-wuri-zauna suka mamaye. 'Yan sanda sun ce a ranar Alhamis ɗin nan an kashe mutum biyu da ake zargin su da hannu a harbe-harben nan take bayan harin da aka kai a kusa da tashar motar bas da ke yammacin birnin Ƙudus, inda babu shingayen binciken ababen hawa da ke gadin hanyar shiga birnin. 'Yan ta'adda biyu ne suka isa a mota, ɗaya daga cikinsu ɗauke da M16, ɗaya kuma ɗauke da bindiga, inda suka buɗe wuta, kamar yadda 'yan sandan Ƙudus Toron Togem Ya shaidawa manema labarai a wurin. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Magen David Adom ta ce ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa wata mace ce mai shekaru 24 da haihuwa. Harin na zuwa ne jim kaɗan bayan da aka tsawaita wa'adin tsagaita wuta a zirin Gaza tsakanin mayaƙan Falasɗinawa da Isra'ila na tsawon kwanaki 7 kafin cikar wa'adin. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labaran, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure, tare da taimakawar ilahirin ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa mu yi Juma'a lafiya.